Kallon mu da sauraron mu, barka da wannan lokaci, sannun mu da arzikin sake saduwa da ku a cikin shirin Farar Takarda na wannan mako, inda muka saba gayyatowa muku baki wanda suke zuwa mu tattauna da su akan abubuwan da suka shafi rayuwar mu domin mu canja akan mu wurin ganin yadda za mu ci gaba da rayuwar mu. A yau dai mun zakulo muku wata hazika jaruma kuma wacce ake damawa da ita a layin waƙa da rubutu da dai sauransu. Malama Sadiya, barka da zuwa.
Yawwa, barkan mu dai.
To masha Allah. To barka da shigowa wannan fili.
Yawwa, barkan mu juna.
To masha Allah. To alhamdulillah, masu kallo da saurare za su so su san wace ce Sadiya.
Kamar yadda kuka sani, ni sunana Halima Bala Tuge, wacce aka fi sani da Sadiya a Gombe. An haife ni a garin Jibiya Local Government da ke jihar Katsina. Na fara primary school ɗina a Jibiya Local Government. Na zo jihar Gombe na ƙarasa primary school ɗina. Sannan na yi secondary school ɗina a Gombe State, a Government Arabic College Gombe. Na yi ATC kenan. Sannan na yi NCE na a Gombe John Imperial College, wani private school da aka buɗe wanda yake affiliated to Jubilee College of Education. Na karanta Islamic Hausa, abinda na karanta kenan.
To masha Allah. Allah, to masu kallo za su so su san me yasa kika zaɓi ki karanta Islamic Hausa.
Dalili na shi ne na tashi a cikin Hausa, an haife ni a cikin Hausawa, saboda mahaifina Bakatsine ne. Mahaifinsa ɗan garin Musawa ne, local government da ke jihar Katsina. Ni kuma an haife ni a ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina. So gaskiya na tashi ina da son Hausa saboda yare na ne. Ina son Hausa kuma na ga duniya ta aminta da wannan yaren cewa lallai tana son shi, ba ma ƙasashen Afirka ba, haɗa da ƙasashen Turai da ƙasashen China suna buƙatan Hausa. Sai na duba na ce to ya kamata in karanta Hausa nan ba don komai ba, domin in yaɗa harshe na nema. Ina alfahari da harshen, ina son shi, ina so in ga na yaɗa shi, kuma ina so in ji cewa eh lalle ni ma na ba da gudunmawa a wannan ɓangaren. Shi yasa na ce to ya kamata lalle in je in koyi Hausa.
To masha Allah. To a cikin dai wa'annan hidima da aka zaba za a yi wa harshen Hausa, kamar da me da me, ko ce a wani fanni da wani fanni aka zaba, kuma wace irin hidima aka yi wa wannan harshen?
To, abu na farko dai na zaɓi in fito a matsayin artist, wato jaruma kenan, a fina-finai, saboda fina-finai sun daɗe suna burge ni. Tun ina ƙarama nake kallon fim, tun zamanin black and white nake kallon fim, so abin yana burge ni, yana ban sha'awa. So da na girma na yi aure, bayan na haihu aure na ya mutu, sai na ga to tunda na karanci Hausa, wani hanya zan bi wajen isar da saƙo ko kuma faɗakar da jama'a halin da ake ciki domin wa'azantar da su su gane cewa abin da abu kaza da abu kaza bai da kyau. To sai na zaɓi na farko, na zaɓi yin fim kenan, active kenan, jaruma. Abu na biyu kuma sai na zaɓi yin waƙa, saboda ni a ganina da kuma tunanina waƙa yana isar da saƙo ta inda ba a tunani, saboda zai je inda ba ka tunani ne, in dai har ka yi shi ya fita to zai zagaya, zai iya zagaya duniya ma waƙa, kuma saƙon da kake so zai isa kamar yadda gidajen rediyo suke isarwa. To shine na zaɓi wannan ɓangare guda biyu domin isar da saƙona kuma wurin ba da gudunmuwa a ɓangaren harshen Hausa.
Gaskiya ne, insha Allah, lallai an sha fama.
Ana kai.
Kuma gashi nan dai an tura tana ta tafiya, ana ta tafiya.
Gaskiya ana kai
To masu kallon mu za su so su san cewa kawo yanzu fina-finai nawa aka ga fuskar ki a ciki. Duk da ma dai mu tana ɓangaren abu bai wani karɓe mu har can ba, ana dai ƙoƙari ne domin a ga an taso da al'amari.
Gaskiya haka ne.
Kamar fina-finai nawa kika fito wanda dai akalla masu kallon sun za su ce lalle wannan jaruman nan ce da
Eh, fina-finai guda biyu ne na fito a ciki saboda ban daɗe da fara yin fim ɗin ba. Fim guda biyu, na farko shine Kisas, wato fim ɗin Usman Ma'azu kenan wanda aka yi shi a Gombe. Na biyu kuma shine fim ɗin Labari Na da aka yi na sai Malam Aminu Saira, wato season 8 kenan. Eh, a nan na fito.
To masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, kuna kallon mu ne a kan channel ɗin mu, wato YouTube channel na Mujaddadi Multimedia, a shirin mu na Farar Takarda. Za mu ɗan hutu takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu daura tare da Malama Sadiya insha Allah.
Kallo, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, yau baƙuwar tamu ta musamman ce, wato Halimatu Sadiya, wadda ta yi tattaki daga cikin birnin garin Gombe ta kawo mana ziyara a wannan wuri namu. To shi insha Allah zai daura. To Malama Sadiya, mun ji irin gwagwarmaya da aka yi a layin fitowa cikin fim, wato matsayinki na jaruma, kuma dama ki magana akan waƙa.
Na'am.
To kawo yanzu waƙoƙi nawa kika yi wanda za mu iya sanin su ko da a kiyasce sun kai 100 ne ko 70 ko 300 ko
A'a, ba su da yawa waƙoƙi. Kwata-kwata waƙoƙin da na guda huɗu ne kaɗai na yi waƙoƙi na.
To ai an ce guda huɗu ba kaɗai ba ne, wani ma bai ko ɗaya ba, yana dai sha'awa amma har yanzu bai samu ya yi.
Saboda Allah ko. Haka ne kam gaskiya.
Na.
Eh, haka ne. Guda huɗu ne kaɗai na yi gaskiya.
To kafin mu ɗan yi nisa a cikin abu, za mu so ki ɗan rera mana wata waƙa ɗaya daga cikin waƙoƙin da kika yi saboda masu saurare da kuma kallon mu su gane cewa fa yau fa mawaƙiyar ce a nan wurin. Tunda sun kalle ki a cikin labari na za su gane ke ce. To yanzu ma ya kamata ki ɗan rera mana wata waƙa ko da baiti ɗaya biyu aka samu ya ishe mu.
Eh. To shi kenan. Ƙungiya ta Hausa gare ku maza da mata, don yaɗa harshe da al'adu su girma, don yanzu Hausa abun fahari ga kowa.
Ta Hausa.
Gare ku maza da mata, don yaɗa harshe da al'adu su girma, don yanzu Hausa abun fahari ga kowa. Mun zo da tsari na ɗabbaƙa harshen Hausa a cikin ƙasata da al'adu na Hausa, hada masu girma professors na Hausa. Hausa ta yi nisa ko ta ina garina.
Ta Hausa, to alhamdulillah, lallai ni ma da na iya waƙa. Da zan ɗan jefa nawa baitin, amma dai zan zo in ɗau darasi insha Allah.
Da ka ɗan rera ko? To yayi. To ya kamata.
To lallai masu kallo da saurare, kun ji cewa yau kam mun kamo babban kifi ne a cikin komaron, saboda fuskar ta ba boyayya ba ce, kuma ga dai waƙar kuma mun tabbatar da yau mawaƙiya ce.
To. Ga mu nan dai.
To kawo yanzu wayanne sana'o'i kike yi domin tallafawa rayuwa baya ga waƙa da kuma acting da kike yi?
Gaskiya ina sana'o'i daga farko dai ina casual staff a ma'aikatar BOSEPA, wato Gombe State Environmental Sanitation and Protection Agency, ɓangaren Ministry of Environment.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
So ina ɓangaren duba gari, house to house, wato duba gari, muna shiga gida gida muna duba tsaftan gidaje.
Ina duba tsaf. Eh.
Ina casual staff a gurin.
Na'am.
Sannan na biyu ina yin cincin, dubulan, alkaki, ciccambu, fried rice haka na biki, abinci reception ko jollof rice, pepper meat, pepper chicken, su kunun zaƙi, zoɓo.
Eh.
To alhamdulillah dai muna yin irin waɗannan abun, sai dai ba mu da kamfani gaskiya.
Eh.
A cikin gida muke yi, wanda ya sani yake kawo mana, saboda ba mu yi ƙarfin da za mu yi rijistan kamfani ba tukunna.
Na'am. To. To masha Allah.
Eh.
Lallai ana ta yi kan gwagwarmaya.
Ana yin gwagwarmaya sosai ma.
Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya dafa.
Amin amin.
To, mun san a duk abin da mutum yake a rayuwa ana samun tasgaro a can, ana samun matsaloli a can da 'yan challenges here and there.
Sosai. Eh.
So kafin mu tafi kan nasarori, za mu fara karkata akalanmu kan gefen matsaloli domin mu ji mu san cewa eh lalle fa wannan ba wai kawai daga sama ta faɗo, kar mu ce komanta normal yake tafiya, yadda ta tsaga haka take abun nan.
Gaskiya haka.
To waɗanne matsaloli aka ci karo da su kama daga layin fim da kuma layin waƙa da kuma gwagwarmaya ta rayuwa da ake yi ta wa'annan abubuwa da kika lissafo na sana'o'i da kike yi?
Gaskiya. Gaskiya na ci karo da matsaloli da yawa a rayuwa, but amma yanzu alhamdulillah, saboda na toshe kunne na, na rufe idanuna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda ni abin da na yi realizing shi ne a rayuwa, idan ka ce za ka biya maganan mutane, to fa ba abin da za ka tsinana a rayuwarka.
Gaskiya.
Dole sai ka rufe idonka, ka toshe kunnenka. Idan za ka yi abu kawai ka yi, kai dai kawai abin da za ka yi ka gyara tsakaninka da Ubangijinka, ba ruwanka da maganan mutane.
Gaskiya.
Na farko da na fara samu a lokacin da na fara harkar fim, lallai na samu challenges da dama, musamman daga family.
Na'am.
Eh, saboda ni ina nan Gombe, family na na Katsina. So da suka ga fim ɗin Kisasi ya fita, an ɗaɗɗauka shot shot haka inda na fito, sai aka nuna me kike yi haka, ba ki da hankali ne, kaza kaza, irin what what kaza kaza haka dai maganganu da ba sa ƙarewa.
Na'am. Eh. Na'am.
Sai na ce musu sana'a na ɗauke shi fa, in kun ɗauke shi da wani manufa ma ko kuka sani, ni dai tuni na ɗauke shi a matsayin sana'a, kuma a haka na ɗauke shi, a haka zan yi.
Gaskiya.
Saboda haka duk maganar da za ku yi ku je ku yi.
Mm.
Na farko na ce a rayuwa ba ku sanya nake gudanar da rayuwata ba.
Mm.
So ina gwagwarmaya domin in ga na tsira da mutunci na.
Kula da mutunci. Mm.
Sai na ce musu mutuncin nawan kenan haka, wannan ba zubar da mutunci ba ne, tunda in mutum yana so ya zubar da mutunci, ko ya shiga fim ko bai shiga ba, in yana so ya zubar da mutunci zai zubar.
Gaskiya.
Mutane nawa suka zubar da mutuncin su wanda ba yan fim ɗin ba ne?
Ba su yi fim ɗin ba ƙwarai kuwa.
Ga sunan muna ganin su suna yi. Na ce to ni wannan baya gabana.
Gaskiya.
Aka yi ta yi dai, a yi kaza, a turo voice, a yi waye waye. Daga ƙarshe dai na fito na faɗa musu ɓaro-ɓaro kawai su yi haƙuri, na riga na shiga, ba zan daina ba.
So lallai dama aka ce duk abin da ka ga baka samu challenges a cikin shi ba, ba ma ka ɗauke shi da muhimmanci ba.
Haka ne kam.
So ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kare mu da kuma tsare mana mutuncin mu duka baki ɗaya.
Amin, amin.
To an ce yadda aka tsaga haka za a ci ko?
Sosai.
Yadda aka dama haka za a sha. To a gefen nasara, wace nasara ce kika samu wacce ta yi nauyin da ba za ki iya mantawa da ita ba?
Ƙwarai. Nasara guda ɗaya da ba zan manta da ita ba shine waƙa ta da na yi na Wasefa. Ma'aikata ta kenan, wanda ba a taɓa yin shi a cikin jihar Gombe ba, kuma ba a taɓa ma ma'aikatar waƙa ba. Sai na decide na ce to da ya kamata in yi, tunda na fara bari in gwada in yi in gani.
Mm.
Sakamakon an kawo mana jajirtacce kuma fasihi haziki wurin yin aiki, wato ES Dr. Auwalu Baba Jada.
Na'am.
Ganin ayyukan da yake yi da kuma irin ayyukan nashi yadda suke tafiya da kyau, kuma gwamna ya aminta da shi, mu ma kuma mun aminta da irin ayyukan da yake yi, yan gari ma kuma sun shaida.
Mm. Gaskiya.
Mai tunanin cewa bari in yi wannan waƙan. To alhamdulillah, da na yi wannan waƙan gaskiya na samu nasara. Ba zan manta da abin da ES ɗinmu ya mini ba, wato Dr. Auwalu Baba Jada.
Gaskiya.
Ba zan taɓa mantawa da wannan ba, gaskiya na ji daɗin wannan abun sosai.
To masha Allah. Lallai rayuwa tana tafiya kuma ana haɗuwa da abubuwa daban-daban.
Sosai ma kuwa.
To a wannan gaɓar za mu so mu san waye ne ya kasance miki madubi ko wani wanda in kika kalle shi kina ganin cewa eh, wannan shi ne wanda ya ɗora ki akan turba wacce ba za ki iya mantawa da shi ba ko da ita ba. Mm.
To mutum biyu ne dai a rayuwata gaskiya. Na farko mahaifina, wanda Allah ya mishi rasuwa shekara 10 da suka wuce.
Na'am. To Allah ya gafarta masa.
Har gobe in na tuna da wasu abubuwa da ya mun, nakan yi hawaye, nakan ji takaici na rashin shi.
Mm. Mm.
Mutum na biyu kuma shine mahaifiyata. A koyaushe na tuna mahaifiyata tana raye, ina alfahari da hakan kuma ina jin daɗi.
Gaskiya.
Sannan a koyaushe na fita ko kuma zan fita, za ta ce min Ubangiji Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare, Allah ya dawo da ke lafiya.
Gaskiya.
Nakan ce ta min addu'a in zan yi abu, za ta ce min Ubangiji Allah ya ba da sa'a, Allah ya miki albarka. Haka kawai ina zaune ma ta ce min Allah ya miki albarka wance.
Mm.
So gaskiya idan na kalle ta ina mugun jin farin ciki a rayuwata, kuma ina jin daɗi, wanda turbansa da suka ɗaura ni ita ce nake kai har yanzu, har Allah ya kawo ni ga wannan lokaci da nake.
Gaskiya. To masha Allah, lallai wannan saƙo da kika bayyana mana ya tuna min da abubuwa da yawa wanda zan ɗan kira hankalin iyaye. Wanda yana da kyau iyaye su kasance wanda suke ba wa 'ya'yansu ƙarfin gwiwa akan duk abin da suke yi, na farko kenan. Na biyu, bayan ba su ƙarfin gwiwa su kasance suna musu addu'o'i na alkhairi, saboda wannan addu'ar da za su faɗa su musu su furta su ɗaya, su biyu, su uku a wuni, wallahi ya isa musu da duk wani abin da suke nema a rayuwa.
Sosai ma, sosai ma.
Saboda haka iyayenmu, Allah ya saka muku da alkhairi ya kuma ƙara muku rayuwa mai albarka na gwagwarmayar ku, saboda ku ɗora mu akan turba ta gaskiya.
Sosai. Amin. Amin, amin. Amin ya rabbi.
To masu kallo, an ce laifin daɗi ƙarewa, daɗi ƙarewa. Mun kusa zuwa gaɓar da ya kamata mu ban kwana da ku, amma kafin nan yana da kyau mu ji shawarinta wa matasa. Wace shawara kike da wurin matasa domin ki tayar da su daga baccin da suke yi, ga irin matasa masu zaman banza wanda ba su da sana'ar yi? Me kike gani ya kamata ki faɗa musu, ko hakan zai sa daga cikin labarin da suka ɗan ji da abubuwa na gwagwarmaya da aka yi ya sa su canza rayuwarsu kuma su tashi daga wannan tunani da suke na zama cewa sai an kawo musu sannan su ci?
Gaskiya ne. To shawarar da zan bayar gaskiya, matasa mu tashi mu farka. Idan bacci muke yi mu farka. Matasa, ba wai ina nufin maza ba, duka both maza da mata.
Gaskiya.
Mu tashi mu farka, saboda Bahaushe ya ce
Ba ta kai zomo kasuwa ba.
Saboda Bahaushe ya ce banza ba ta kai zomon kasuwa, ya kamata mu farka mu buɗe idon mu, in bacci muke mu farka mu sani fa cewa rayuwar ta canja yanzu.
Mm.
A cikin gidanku ne, a familin ku ne, idan fa baka da shi fa ba mai yi da kai fa.
Ƙwarai da gaske.
Za ka koma gefe, za ka koma abin tausayi, abin Allah sarki, abin kallo.
Na'am.
A zo ana zinɗanka ana cewa ga ta can ko gashi nan, ana tura baki ana gashi nan kaza kaza.
Gaskiya.
Amma idan kana da shi ba wanda zai maka wannan, saboda kai ma sabgogin gaban ka sun ishe ka.
Gaskiya ne.
Idan aka ce wannan sana'a ce, in dai bata saba wa shari'ar musulunci ba, ko bata kauce wa shari'a ba, to ka ɗauke ta a matsayin sana'an.
Mm. Da al'adu.
Kai a cikin ranka ka sa cewa sana'an za ka yi, ba wani abu za ka je yi daban ba. Ka sa a ranka cewa sana'an za ka yi har ga Allah, kuma a cikin ranka haka ne, sai Allah ya taimake ka.
Mm.
Don ita sana'a ni na ɗauka duk yanda ka ɗauke ta haka za ta zo maka, musamman harkar fim da ake faɗa kullum ana cewa kaza yan fim kaza yan fim kaza.
Mm.
Ba haka ba ne fa, duk yanda ka ɗauke ta haka za ta zo.
Gaskiya ne.
Kuma ko ina akwai na kirki akwai na banza, dole ne ana samun haka. Rayuwa dama ba za ta taɓa yiwuwa mu cika goma cicin ba.
Gaskiya ne.
Allah ma da ya halicce mu ɗan adam tara muke, ba mu cika goma ba.
Mm.
So harkar fim in ka shiga da yanda ka shige ta a haka za ta zo maka. In ka shiga da niyya mai kyau, alhamdulillah, da niyya mai kyau za ka tafi.
Mm.
In ka shiga da wata niyyar ka daban, to kada hakan za ta zo maka.
Mm.
Sai ka ga ka shiga kana nan kana a wanke goma biyar bata gyaru ba, to ina amfanin baɗi ba rai, babu amfanin irin wannan, gara a haƙura.
Gaskiya babu.
Akwai sana'o'i da yawa gaskiya, ya kamata mu farka mu daina son jikinmu, musamman mata na cikin gida.
Mm.
Akwai sana'o'i ƙanana ƙanana na cikin gida, mu daina son jikinmu, mu tashi mu dage.
Mm.
Kamar ni yanzu yanda nake murza fulawa, nakan murza buhu ɗaya ne, ba kuma injin nake kaiwa ba a wuni. Wa'annan yatsun nawa su suke kwaɓa min ita. Ina da ma'aikata amma bana bari su kwaɓa saboda yanayin mejon ɗin kayan aiki na, bana so a samu mistake.
Mm.
Ni nake kwaɓa kayana da kaina, hannun na wannan shi yake kwaɓawa.
Gaskiya.
Ban taɓa kaiwa inji ba saboda in ka kai inji aka kwaɓa, taste ɗin shi zai bambanta da kwaɓin hannu.
Mm.
Kwaɓin hannu taste ɗin shi ya fi taste gaskiya, kwaɓin inji kuma babu taste gaskiya, babu garɗin ma fulawan ba zai fito ba.
To,
To gaskiya mu farka mu tashi mu miƙe tsaye domin mun ga mun samu sana'a.
na'am.
An ce farar takarda ko?
Na'am.
To ya kamata idan muka ɗauko farar takardar nan kada mu yadda mu rubuta mata sharri a kanta.
Gaskiya ne.
Mu nemi biro mai inganci mu rubuta mata alkhairi, sai alkhairin ya same mu.
Gaskiya ne. To mashi to gaskiya, to lallai akwai lokaci da zai zo ma za mu zo mu taɓa taliyar nan mu je yadda ake ci. Insha Allah.
To shi kenan, ba damuwa.
To wannan kira ne ga gama garin matasa, duk inda matashi yake ya kamata ya gane kan cewa zaman banza ba nashi ba ne.
Gaskiya.
Idan da rayuwar ana kawowa gida ka ci ka ci sau uku, to yanzu fa mudu ya juya da yadda ake tunani.
Gaskiya. Wallahi ya juya.
Ya kamata kai ma ka kasance mai taimakawa iyayenka ne a gabar da kake cikin samartakarka ko kike cikin gabar zamantakewa ko ce rayuwarki. So akwai sana'o'i kamar yadda ta faɗa da dama, ya kamata mu zaɓi wacce muka ga za mu yi ko mu koye ta ko mu inganta ta.
Sosai ma. Gaskiya.
Hakan shine zai sa mu taimaki rayuwarmu mu kuma isarwa kanmu abin da za mu iya yi har ma ka taimaki na kusa da kai.
Ƙwarai. Sosai ma kuwa.
Lallai an ce laifin daɗi ƙarewa. To da haka dai muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da baƙuwarmu Hajiya Sadiya.
Gaskiya.
Ga masu neman mu za ku tuntuɓar mu a Mujaddadi Multimedia a YouTube channel namu kenan. Wannan shiri na farar takarda. Ga masu buƙatar ba mu shawarwari ko nominating ɗin wanda kuke so a gayyato, za ku iya mana comment, ku yi liking, sannan ku danna mana ƙararrawa da subscription domin ku riƙa ganin shirin mu sababbi idan mun daura. A wannan karo Adamu Ahmad Yarma ke magana nake ce muku bisalam.